Gaban, jagaban, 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 jagaban.
Jagaban, oh, jagaban, oh, ah, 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 ah.
Jagaban, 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 jagaban.
Jagaban, oh, jagaban, oh, ah, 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 ah.
Jagaban, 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 jagaban.
Ka zo, ina cikin hall ina jiran ka. Ba dole ba ne ka san da wa kake waya. Kar ka bata min lokaci, kai nake jira.
Jagaban, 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 jagaban. Jagaban, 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 jagaban.
Ka taho min da mota na wajen da nake training. Yanzun nan.
Malam, dan Allah ka taimaka min. Sun biyo ni za su kashe ni ne.
Ga ruwa ki ɗauka ki sha.
Na gode sosai. Allah ya saka ma da alkhairi. Ka cece ni.
Babu komai. Kar ki damu.
Ni kam me kika yi wa wancan mutanen da suke so su ga bayan ki?
Labari ne mai tsayi. Abin ya fara ne akan wani flash da yake hannuna na wani mummunan kisa da aka yi. Shi ne fa suke ta bina suna so su ansa.
Kina nufin yanzu haka flashin yana wajen ki?
Eh, yana nan a hannuna.
Ok, shikenan.
Wai yanzu ma tukunna ina za mu je ne?
Ofis ɗin 'yan sanda za mu tafi.
Ofis ɗin 'yan sanda.
Domin mu masu bayanin abin da yake faruwa.
Idan da ka san matsalan da zuwa gurin 'yan sanda zai jawo mana, da baka ce mu je gurin 'yan sanda ba.
Ban fahimce ki ba. Me yake nufi da matsala tsakanin alaƙarmu da zuwa wajen 'yan sanda?
Shin ko ka san wane ne wannan wanda ya sa a ƙwato masa wannan flash ɗin? Keke, babban ɗan daban da babu kamarsa a faɗin ƙasar nan. Ba ma iya 'yan sanda ba, duk wata hukuma da ka sani a ƙasar nan akwai jama'ar Keke a ciki. Wannan shine dalilin da ya sa yake aikata duk abin da ya dama a cikin ƙasar nan, kuma babu wanda ya isa ya taka mai birki.
Yanzu ya kamata mu yi da flashin nan kenan?
Kotu ya kamata mu tafi, amma ba ofis ɗin 'yan sanda ba.
To shikenan, mu je kotun.
Eh, tabbas za mu iya zuwa, amma dai ba yanzu ba.
Me yasa?
Saboda wa'incan, kalla ka gani.
Kin san me? Yanzu wasan nan zai fara. Ki jira na nan.
Kai, ɗan saurayi. Me yasa kake so ka ceci yarinyar da rayuwanta yake cikin hatsari?
Ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne.
Yanzu ɗan kai ɗin nan kake son kamar barazana?
Ko kuna so dukan ku mu aika ku lahira ne?
Kasancewa ɗazu kun biyo ni na gudu, hakan ba shi yake nuna muku kowa matsoraci ba ne, kamar yadda ku kuke tsammani. Me yasa kuke so ku kashe wancan yarinyan? Ina so ku sani, shi farai guda ɗaya ne, kuma daɗi gare shi, kowane bil'adama yana son wannan. Ko ku ƙyale yarinyar nan ta tafi ta rayu, ko kuma ni yanzu nan zan kashe ku a nan wajen.
Daɗi da garɗi cakwai da akwai kwakwa ciki kuma akwai madara. Ga masu ciwon suga an sarrafa alkama kuma sha sauƙi. Maza da mata, biredin Mimis Bakery cikin garin Bauchi.
Alhaji? Mutumiyar ka ce fa na kawo.
Ina ganin shayi da burodin nan ma kawai dai zan sha, ya ishe ni.
Alhaji, wani irin shayi da burodi, ga masa?
Wai dan Allah ina kuka samu irin wannan burodin ne mai ɗan karan daɗi?
Biredin Mimi's Bakery kenan, Daddy.
Ashe da kice ni na daɗe ina barin daɗi yana wuce ni ko?
Ai Mimi's Bakery ba a nan kaɗai suka tsaya ba, Daddy. Bayan irin wannan biredin da suke wanda ake sha da shayi, suna yin chocolate bread, suna yin coconut bread, suna yin butter bread, suna yin milk bread.
Daddy, har da French bread irin na masu ciwon siga.
Ai in dai a garin Bauchi ne Alhaji, biredin Mimis ya cire tuta.
Baya ga nau'ikan biredi iri daban-daban, muna da sauran kayan kwalam da makwalashe domin iyali da kuma samari da 'yan mata. Muna nan a bakin Kura Street, tsallaken gidan Isiyaka Jibrin a jihar Bauchi. Ko kuma ta lambar waya 09099992020 ko kuma 08131999919. Mimi's Bakery.
Me haka? Wannan wani irin abu ne? Kai kanka abin tsoro ne.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru.
Na shiga uku. Na shiga uku. Kalla yan daba.
Gaskiya ne. Lallai wannan yaron ya ebo ruwan dafa kansa. Yanzu kun san me za a yi? A raye muka yi niyan mu kama shi da yarinyar, amma yanzu salon ta canza. Ko da rai ko ba rai, ya kamata mu je ko gawansu mu dawo da shi. Don haka ku zo mu je.
Hey! Mai gida! Sawun mutane ne wannan.
Gazali, shi yasa nake son ka saboda kana da kaifin basira. Alamu ya nuna ba su daɗe da bi ta nan ba kenan. Za mu cin musu. Burinmu mu kwaci wannan flash ɗin da yake hannunsu. Daga bisani sai mu salwantar da rayuwarsu. Na ga jejin ya ansa. Kar su ji muryarmu su san muna kusa. Don haka mu far musu.
Yaya?
Gaskiya ina ganin kamar ƙafata ta turguɗe fa, ba zan iya tafiya ba.
Ƙwarai kuwa, domin ko ɗazu ai na ga kina tafiyan ki normal. Babu mamaki kin gaji ne. To yanzu abin da za a yi, Ki tashi mu ɗan samu inuwa a can wajen sai mu huta, domin kuwa mutanen nan na tabbatar suna bibiye da mu a cikin wannan jejin. Kin san zama waje ɗaya tsautsayi ne.
Jagaban, oh, jagaban, oh, ah, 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 ah.
Ga duka alamu wannan tafiya namu a tare bai da wani fa'ida. Ka duba yadda muka zaga jejin nan gaba ɗaya, amma har yanzu ba mu cin musu ba. Ya kamata a canja shawara.
Eh, tabbas. Wannan shawari ne mai kyau. Amma fa kuma dole sai oga ya rarraba mu.
Gazali, shi yasa nake son ku, saboda kuna da kaifin basira. Amma fa sai mun bi a hankali, saboda yaron nan yana da haɗari.
Da yaddan mai duka da mu kiyaye, ko ta kama mu haɗa da ƙarfinmu don uwarsa.
To haka ne, abin da nake so da ku shi ne, kamar da kuka kawo shawara za mu rabu kashi-kashi. Amma duk wanda ya idon ƙwallon kura da su, umarni na shine kawai a kashe su, sannan a ɗauko wannan flash ɗin da gawansu a kawo mu. Don haka, Gazali, da kai, ina so ku bi wannan hanya, in ma sun bi na sai ku raɓo mana da su. A Kalas.
Sai mai gida.
Kuma ku bi nan.
An gama.
Ku tarfo min su ta can. Kai kuma ƙarfe.
Mai gida.
Kana tare da ni. Mu mu ratsa tsakiyar.
Jagaban, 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 jagaban. Jagaban, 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 jagaban.
Ya kamata a ce yanzu mun yi gaggawan barin nan, domin kuwa jikina na ban. Mutanen suna bibiye da mu.
Kuma fa haka ne. Ya kamata a ce mun tashi mun tafi.